أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Iyayen muminai, muna gaishe da ku, matayen Annabi, mu ‘ya'yanku ne. Iyayen muminai, muna gaishe da ku, matayen Annabi, mu ‘ya'yanku ne. Iyayen muminai, muna gaishe.
Ofishin yaɗa kasa-kasai na addinin Musulunci da ke nan ƙasar Saudi Arabia, wato Maktabut Ta'awuni Lidda'awati wal Irshad wa Taw'iyat Jaliya da ke nan Makka al-Mukarrama, mahaifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ke gabatarwa da 'yan uwa musulmi Hausawa da kuma dukkanin mai jin yaren Hausa waɗansu muhimman kasa-kasai masu ɗauke da takaitaccen wato
Ummahatil mu'minin, matan Annabi wanda suke iyaye ne gare mu.
Wanda Sheikh Umar Abdullah Hausawi, wato wanda muka fi sani da suna Malam Rajab, a limamin masallacin Juma'a na Amiriya da ke nan Shara Mansur, ya gabatar. Fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka wannan malami da alkhairi, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara yawaita irin waɗannan malamai a cikin wannan al'umma ta mu ta Hausawa da ke zaune a
Mata yan Annabi, mu ‘ya'yanku ne. Ya Ramlatu binti Abi Sufiyana, na iso, na zo ƙofar ɗaki domin ki mun iso, na zo da buhunhunan gaisuwa kaso-kaso, ɗakin ki za na ajiye domin naki ne. Iyayen muminai, muna gaishe da ku.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن عين لا تدمع، ومن دعاء لا يسمع. ثم أما بعد، أيها الإخوة، muna nan tafe ga bayanin tarihin matayen Annabi, ummahatil mu'minin radiyallahu anhunna jami'an. Daren yau, Ummul mu'minin Habiba, Ummu Habiba. Ummu Habiba ita ce Ramla bint Abi Sufyan. Sunanta na gaskiya Ramla, saboda ta samu ɗiya daga mijinta na farko Ubaidillah bin Jahsh. To ɗiyan nan sunanta Habiba, sai kuma ta suna da Ummu Habiba. Har ya zamanto mutane ba su san ba sunanta na gaskiya sai Ummu Habiba radiyallahu anha. Ta yi suna da haka, kamar can da muka yi bayanin Abubakar, ya yi suna da Abubakar, mutane da ba san sunan shi ba, Abdullah, sunan shi Abdullah, baban shi Abu Quhafa, sunan shi Uthman. Ummu Habiba sunanta Ramla, babanta sunan shi Abu Sufyan. To Abu Sufyan nan shi ma sunan shi Sakhr bin Harb, Sakhr bin Harb. Abu Sufyan radiyallahu anhu, saboda ya musulunta yawan fath Makka, da aka buɗe Makka, wannan ranar ya musulunta. Amma da farko an yi gwagwarmaya da shi, yana cikin kafirai. Yaƙe-yaƙen nan da kuka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi duka, yana cikin kafirai, yana cikin wanda suka so su rusa musulunci a wannan lokacin. To amma Allah da ikon shi kuma ƙarshen ta ya musulunta, ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zamanto ya goyi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam 100 kan 100 akan abubuwan da yake faruwa. Ummu Habiba, ko kuma mu ce Ramla bint Abi Sufyan, da farko mijinta na farko sunan shi Ubaidillah bin Jahsh, dan uwan Ummul Mu'minin Zainab bint Jahsh, ya kumanta dan uwanta ne. Ubaidillah bin Jahsh tun farkon, tun musulunci bai zo ba, yana cikin mutanen da suka koyi Kiristanci. Akwai saura mutane kaɗan a Makka sun zama Nasara, sun samu ilimin Kiristanci, sun ci gaba da bautar Allah da wannan, yana cikinsu. Da musulunci ya zo sai ya musulunta. Ya musulunta, ya yi hijira zuwa Habasha tare da wanda suka yi hijira. Kuma duk bayanin da muka yi abin da aka yi a ƙasar Habasha tare da Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu an da Uthman ibn Affan radiyallahu an da sauran sahabbai, yana cikinsu Ubaidillah bin Jahsh. Kuma da ya hijira, shi da matar shi Ummu Habiba suka yi hijira. To da ya je ƙasar Habasha kuma ya je garin Kiristanci duk gaba ɗaya, saboda Habasha lokacin nan ita ce Kirista, bal ma ita ce tushen Kirista a zamanin. Duk ƙasa da aka je an ce akwai Kirista, to suna bin bayan su ne a lokacin. Yaman a lokacin nan da yake Kiristanci ya je gablin musulunci, ai daga Habasha aka aika su, kuma jakadam shi ma daga can ake aika, sai zamanto Yaman tana bin bayan Habasha.
Sarakanta masu an mutanen Habash su suke ƙarfafa su. Da ya je can kuma sai fitina ta same shi, gaskiya jarrabi ne. Sai ya tuna da abin da ya ce wannan shine addinin ƙwarai, yana nufi Kiristanci. Sai ya ridda. Muna maganin mijin Ummu Habiba, Ubaidillah bin Jahsh. Ya ridda, ya koma ya shiga addinin Kirista. To kahin haka ta faru, matar shi ta yi mafalki, ta ga mijinta a hali wanda ba shi da kyau, kamar wanda aka mishi duka, aka daddatsa kashin shi, jikin shi dai kamar dai wanda a ɗauki duwatsu a daddan a buga mutum, duk jikin kashin shi ya kararratse. Haka ta gan shi cikin mafalki. Ta tashi a firgice, sai kuma ta ga wannan mafalkin ba irin da za ta faɗa mishi ba ne, sai ta yi shiru. Ana nan da ya zo ya ce mata shi zai bar musulunci ya shiga kiran, sai ta ce to me yiwa mafalkin da na gani? Sai ta ce to gashi abin da na gani, ka kiyaye kanka, saboda na ga halin nan. Da ta faɗa mishi duk da haka bai ji ba, ya ci gaba da abin da ya so, ya sha, ya so ya jawo ta ta ƙi. Kuma shi abin da ya fitintine shi shan giya, ya saba da shan giya. Musulunci kuma da ya shiga aka ce ba shan giya, kuma ya ga wannan addinin baya hana wannan, kuma wannan fitina ce. Mutane da suna da fitina haka. Kun gani wannan firƙoƙin da ake magana su a zamanin nan, mutane da yawa suna fitintunuwa su shige su, saboda in ya shiga sai ga abubuwa ya saba da su ba a hana shi, don haka sai ya ci gaba da yi. Misali, wanda suka saba wal iyad billah da zina da ƙarya, in ya shiga addinin yan Shi'a zai ji daɗin shi. Ƙarya ita ce abincinsu. Zina kuma ko da yake an sauya suna an ce mut'a, ita hekatar da mutum ya ci gaba da yi baya waiwaye. Nan kuma in ya shiga musulunci na gaskiya, shiga musulunci, sai a ce in mutum ya yi zina za a mishi kaza, za a mai bulala 100 in ba shi da aure, in mai aure ne za a jefe shi. Wanda ya karya kuma girman shi ya faɗi har abada, ko ba a mai komai ba. Inda aka ce wani makaryaci ne, duk ko ya faɗi gaskiya sai a ce irin waccan ce, yar uwarta ce, ba mai kawo maganar shi. Saboda haka kuma an sun shiga wani addini can wanda baya hana kaza da kaza, sai ka tadda su. To wannan shi kuma da ya shiga Kiristanci ba a hana zina, ba a hana shan giya, don haka abin ya mishi sai ya shiga. Wannan fitina ce, kuma abin da Allah ya rubuta shi zai faru. Allah ya rubuta tun azal mutumin nan ba musulmi ba ne. Allah ya rubuta tun azal zai yi ridda ya mutu akan kafirci. Da ya shiga cikin Kiristanci yana shaye-shayen giyan shi sai ya mutu a can ƙasar Habasha. Matar shi ta shiga idda, ita Ummu Habiba. A lokacin nan kahin ta gama idda sai ta yi wani mafalki na biyu. Ku duba waliyan Allah. Mafalki na biyu, tana cikin bacci, wani mutum bata san shi ba ya dinga, maimakon ya ce Ummu Habiba, Ummu Habiba, sai yake ce mata Ummul Mu'minin, Ummul Mu'minin. Ya girgiza ta tashi a firgice. To ni sunana Ummu Habiba, to ka yake kirana da Ummul Mu'minin? Kuma ta tunani sai ta ce me yiwa ko annabi zai aure ni tunda mijina ya mutu, me yiwa? Tana fatan haka. To amma kaka za a ce aure shi yana Makka, ni ina Habasha, sannan annabi bai hijira ba. Ana nan ba haka annabi ya hijira zuwa Madina. Ita tana ƙasar Habasha, annabi yana Madina. Iddata tana gama sai annabi ya rubuta wasiƙa ya aika ma Najashi, basarakin Habasha. Annajashi, Annajashi sunan sarauta ne, ba sunan mutum ba ne. Kamar da a ce Malik, an ce Malik, a ce Malik wane, Malik wane. To shi ma Annajashi sunan shi Ishima. Mi ce a wasiƙar? Wance in tana so ka ɗaura mana aure da ita, wance Ummu Habiba wanda mijinta ya mutu. Shi kuma sarkin Habasha aminin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ji mun yi bayanin cewa da ya mutu sai da annabi ya mishi sallah salatul ghaib, kuma Allah ya sana annabi sallallahu alaihi wasallam ce na musulmi ne, musulmin ƙwarai ne, ya ɓoye musulunci saboda yana cikin Kirista. Dan sarkin garin wa daula ta Kiristan aka ce sarkin garin ya zama musulmi, fitina ce, kashe shi za su yi. Don haka ya ɓuya da musuluncin shi. A wani lokaci can yana fido yana bayyana kamar bayanin da muka yi in kuna tuna. Wani lokacin in yayi magana sai kaga musulmi ne. To ga hita yau ma za ku gane kusan musulmi ne yake buya da musulunci. Akwai dalilai wanda za su sa mutum ya gane musulmin ƙwarai ne. Bal ma wa'ansu malamai masu rubuta sunayen sahabbai, kun san akwai littafai masu yawa wanda aka tara sunan sahabbai, aka bayani ga gurin da aka haifi sahabi wane, ga gurin da ya mutu, ga aikin da ya yi, ga abubuwa da ya duka haka aka tara. Cikin shi akwai cikin malaman da suka rubuta Najashi ciki, sun ɗauka sun shi ma sahabi ne, akan bai ga annabi ba, annabi bai gan shi ba, sai dai wasiƙa. Ya aiko ma annabi wasiƙa, annabi ya aika mishi wasiƙa. Ya musulunta, ya ɓuya da musuluncin shi, da ya mutu annabi ya mishi sallah salatul ghaib. A zahiri Kirista ne, amma gurin Allah musulmi ne. Annabi ya aika ma wannan wasiƙar, sai annabi sai Najashi ya tara sahabbai, babban su shugaban su Ja'far bin Abi Talib radiyallahu anhu, kuma yi magana Ja'far at-Tayyar, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sauya hannu wannan nashi guda biyu da aka yanke, A yaƙin Mu'ta, fika-fiki yana cikin aljanna yana tashi kamar tsuntsu, don haka ake ta Ja'far at-Tayyar. Aka tara sahabbai su Usman ibn Affan da manya-manyan sahabbai, ya ce ga abin da annabi ya aiko min, saboda haka aje a tambayo ta. Shine yana da wata baiwar shi mai kula da shi, sunanta Abraha. Abrahan nan sunaye ne na Habasha, don haka wannan basarakin da ya zo daga Yaman zai rushe Ka'aba sunan shi Abraha, suna ne ana sama maza da mata. To wannan mace ce, yarinya ce, jariya, baiwar Najashi, sunanta Abraha. Ya ce ki je ki tambaye. Ta zo ta ce albishirinki, an ce wasiƙa ta zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasiƙa na Annabi ya ce yana neman ki da aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam. Umma Habiba kuma can ta yi mafalki, kuma gashi wannan a lokacin tana da wuri-wuri a hannunta na azurfa ta tuɓe, tana da munduwa a kafarta khalakhil ta tuɓe, tana da zobuna na duka duka na azurfa ta tara ta ba wannan Abraha, ta ce albishirinki da kika kawo min wannan bishara. Wannan kuma musulunci fa ya zo da ita, wanda ake ta albishir goro. Kuma ana so mu ci gaba da abubuwan da musulunci ya ce yana suna da kyau. Duk sanda wani ya kawo maka albishiri, kakka mai da shi, kakka ce na gode kaɗai, ka samu abin da ka bashi. In ko baka da, ka ce jazakallahu khaira. In ka ce jazakallahu khaira, kayi ka biya shi, babu wani abu da yafi haka. To amma son samu ne ka samu wani abu ka bashi wanda yake abu mai tsada, inda ya kai murna shi ma ya murna, bayan haka kuma ka ce mai jazakallahu khair. Duk dai abun murna. Da haka ake ta yana cikin sunna da an ce abu na murna ya zo, har ma an samu lokacin Annabi fargege ne ake muna zamne nan a ce ai albishiri wane ya samu kaza, to sai mu tashi, wani ya bi dama, wani ya bi hagu, ana guje ga wa zai riga ya je ya faɗa mishi, saboda ka samu sunna kuma ka sa murna ta shiga zuciyar ɗan uwanka musulmi. Wannan yana da kyau, abu ne na musulunci wanda Allah ya ce mu yi shi. Shine ta bata wannan, Abraha ta karɓa, ta ce ta gode, ta koma gidan sarki gurin aikinta. Shine da aka tara su, sai Najashi ya zama shine wakilin Annabi, shine zai amshi auren. Kun san dai in za a ɗauran aure, in shi wanda za a aura man baya nan, lazima ta wani wakilin shi. Kamar da yanzu yake a musulunci, in ya ce zawwajtuka, ya kamata wani wanda aka wakilta ya ce qabiltu, dan baya yiwa kai kaɗai ka ce zawwajtu qabiltu, ko kuma a ce zawwaj shi kuma yana nesa bai san me ake ba. Don haka akwai ƙa'ida. To shi sarkin garin shine wakilin Annabi. To ina wakilanta? Akwai Uthman ibn Affan, kuma akwai Khalid bin Sa'id bin Al-As. Wa'annan suna cikin dangin babanta, suna cikin dangin Abu Sufyan. Don haka ka gani ba a nemi wa'ansu ba. A ga yanzu shugabanci ake nema manya, da ya ce Ja'far ibn Abi Talib shine shugaban su a lokacin. Don haka maganar mu ta mako da ya wuce, in dai za a aura mace, za a daura mata aure, a samu danginta, kuma danginta na wajen uba. Dangin wajen uwa ba su da haƙƙin ɗaura aure, ko da uwa ɗaya uba ɗaya suke da uwarta, ba su da haƙƙin ɗaura aure. Amma dangin uba su ne masu haka. Su kuma hawan hawa, kamar da muka ce, a fara daga uba, na biyu kaka, kuma na uku ɗan cikinta, ita wadda za a ɗaura ma auren. Haka kuma a je wanta da ƙaninta, kafin a je amminta da makamancinsu. Wannan jerin musulunci ya zo da shi a wajen ɗaura aure. To sai suka je, wata riwaya ta ce Uthman radiyallahu anhu shi ya daura, wani kuma wata riwaya ta ce Khalid ibn Sa'id ibn al-As. Duka dai suna cikin danginta, dangin babanta. To gashi an daura aure. Shine ga dalilin da na ce muku Najashi musulmi ne. Da ya tafo neman auren, tun da gashi zai nemi aure ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun da yanzu shi ya zamanto wakilin Annabi, sai ya ce alhamdulillah al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar. Wannan zai gwada musulmi ne. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan zai gwada musulmi ne, yana ƙasar Habasha ya san wannan. Wa annahu alladhi bashshara bihi Isa ibn Maryam, ya ce shine annabin nan wanda Annabi Isa yayi albishara da shi. Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Min ba'di, ina muku albishiri da wani annabi zai zo bayana, sunan shi Ahmad. Yana faɗa ma hawariyin, yana faɗa mutanen zamanin shi kenan, akwai wani annabi zai zo bayan Annabi Isa, sunan shi Ahmad. Kuma Ahmad da Muhammad duɗe ne, da Mahmud, duka suna ne daga sunayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan ya gwada musulmi ne. Na biyu, Abraha ita kanta baiwar shi mai hidima da shi, tana kula da tufan shi, tana kula da turaren shi, haka suke. Baiwar shi tana kusan shi, mai wata zama sadakan shi ma, ta musulunta a ɓoye. Wannan bayanin daga ina ta san musulunci? Baiwa tana cikin wannan daga wajen shi. Wannan dalili na biyu wanda zai bayyana musulmin ƙwarai ne. Ba dalili na uku, da ya mutu Annabi ya mishi sallah, kuma bai halitta ba a yi makafiri sallah. To sallan nan ta gwada musulmi ne. Ɗan wa musulmi, kuma bayan ya gama ya ɗauko sadaki 400 dirham, shi ya biya.
Najashi ya bai ma, ya ce wannan sadakinta ne, an ɗaura mata aure da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya samu labari, ya aika wani daga nan sunan shi Shurahbil ibn Hasana, ya tafi har ƙasar Habasha ya ɗauko ta, suka tafo tare kai ta Madina bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To gaskiya Ummu Habiba ta yi murna, gashi ta ebe duk abinta ta miƙa ma Abraha. Da ta je sarki bai yadda ba, ya ce a'a, dan kin mata albishiri ta ɗauko duk abin da gare ta, bata bar komai ba a jikinta, gashi kuma alhali ta zama amarya za ta yi aure, kayan adonta, ya ce ki maida mata kayanta, ke kina cikin ni'ima, abin da gare ki ba ta da, saboda a lokacin nan Laraba su ne matalauta, wa'annan garurukan su ne wanda suka ci gaba, suna da kayan duniya duka. Laraba kuma su ne wanda suke abin duniya ba su da, daga dawaki sai wane, suna cikin jeji. Ki maida mata kayanta, zan baki abin da ya fi. Ta tattara ta maido, ta ce sarki ya ce ka in karɓa, don haka ga kayanki, amma ina da buƙata ɗaya. Mice bukatun? Ya ce in kika isa gurin Annabi ki mishi sallama ta musulunci, assalamu alaikum warahmatullahi, ki ce ina gaida shi, na shiga cikin addinin shi, ina cikin addinin shi, ina tare da shi. Wannan baiwa ce, baiwa ce ku yanga ta shiga musulunci, kuma wanda ya jawo ta ta shiga musulunci shine sarkin Habasha. Wannan bayani ne wanda zai gwada musulmi ne. Yan uwa musulmi, bayan haka kuma mu yi bayanin abin da ya shafi ilimin ta, saboda can mun ce duka matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam hikimar auren su da yawa. Hattara ita ce hikimar yaɗa ilimi, har dai abin da ya shiga na cikin gida wanda yake tare da miji da matar shi, kuma mata suna buƙatar da haka. Wannan yana cikin abubuwan da ya kamata a yi yanzu. Kowane taron mata a samu wata malama, dan mace tana da wasu tambayoyi wanda ba za ta iya tambayan namiji ba, abubuwa wanda in ta zo ta faɗa ma abu mai ban kunya, abu ya dame ta, amma mai ilimin wanda za ta tambaya namiji ne, yaushe ne za ta zo ta ce wani kaza da kaza, abun yana. Amma aka samu mace wadda ta san haka, wannan abubuwa ne. Kuma wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara haka, ya tara su, ya koya musu inda za su koyar su ma. Bayan haka kuma abin da ya faru kun gani, mun yi maganar Nana Aisha radiyallahu anha, haka kuma mun yi maganar Ummu Salama ita ma radiyallahu anha, haka kuma Ummu Habiba da Hafsa radiyallahu anha, duka suna cikin mata Annabi sallallahu masu ilimi. Mata suna zuwa suna shiga gidajen suna tambaye su, suna karuwa da ilimin su. To shine za mu ebo dan kaɗan daga ilimin da ta yada, hadisan da aka samu daga wajenta, wa'ansu hadisan daga wajenta, daga wajen wata ma, wani ko daga gurinta ita kadai, dan wani abu zai bambanta ya zamanto ita kadai ta samo shi. Daga cikin shi bayanin mutane suna cewa in mutum ya kusanci matar shi, tufan nan da yake jikin shi, na taba ji wani faɗi wai ba a sallah da shi. Kun kula? Tufan mai yiwa bargon, mai yiwa shimfiɗar, yanzu a ce shimfiɗa mutum yana kwanciya kan shi da matar shi, mai yiwa ya kusance ta kan, in mutum ya zo zai sallah ci kar ka ga wannan guri ana najasa ne. In akwai najasar a ce gata, in babu ita ya halitta ai sallah, saboda ita najasa sananna ce, ana ganin ta da ido, a ce gashi yanzu kana ta masallacin nan gashi guri akwai najasa, to wannan najasa ita za ta hana mu yi sallah a gurin. To amma a dinga tsammani ai tun da kaza, to shine ta rawaito mana wannan hadisin, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah da tufan da yake haka tare da matar shi, kuma bai maida ba cewar wannan tufan sai an sauya, don mutane suna tashaddudi da tsanani, har ma akwai mutanen da baya bacci da wando sai ya, saboda wai in ka tambaye ce wannan wandon ai na sallah ne, don yana gani in yayi bacci da shi a zai sallah da shi, ai bai halitta ba. Tsanani ba shi da kyau in dai ba wani abu, amma a ce gashi wannan ga gurbin najasa, to aje a wanke ta ko a sauya, amma haka da ka bai halitta ba. Ta rawaito ta ce haka yana faruwa, kuma Annabi ya sallah a gurbin, ya yi sallah akan firashin bargon da muke rufa, a ɗauka ya rufa ya sallah da shi in ya so. Ba wani abu wanda ake zargi sai in an ce ga najasan. Ita ta rawaito hadisin da Annabi sallallahu alaihi ce yana sumbata sai ya arwalla ya sumbace mu ya fita masallaci, kenan sumbata nan bata kai da arwalla. Ita ta rawaito hadisin siwaki, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam gurin arwalla yana siwaki, in zai shiga sallah kahin ya kabbara yana siwaki, in zai shigo gidan shi yana siwaki tun daga ƙofa sannan ya shigo. Hadisan nan daga wajenta aka samu. Ita ta rawaito kuma hadisin idda ta mace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta ma mace ta yi idda sama da kwana 3 in dai ba mijinta ne mutuwa. Misali babanta ya mutu, za ta yi zaman makoki, za ta wane ne kwana 3, kar ta ƙara. Bayan kwana 3 ya kamata koma rayuwarta inda take, sai miji. Kuma wannan yana gwada haƙƙin miji ga mace in ta shiga gidan mijinta sama da haƙƙin babanta yake.
In tana can gidan babanta, babanta shine gabanta. Amma in ta zo gidan miji, to miji shine gaba. Dan in aka yi wani tashin hankali tsakanin su, in babanta ya ce ki fito, mijinta ya ce kar ki fita, addinin musulunci ce ki ji maganar mijinki. Gashi ya haife ta, ki fito, na ce ki tafo, mijin ya ce kar ki fita daga wannan gidan. Abin da ya kamata ta bi maganar mijinta. To yan uwa musulmi, kwana 3 an san mutum yana cikin zammakoki, ta dake ta zamna, tana cikin halin da ya samu da ruwa da babanta ko ɗanta ko wanta ko wani nata kwana 3. Bayan kwana 3 ta koma rayuwarta mai kyau, da sa turare, da sa kayan ado, ta yi mijinta duk abin da ake so. Ko da ya kusance ta a lokacin, kar ta ce ai kaza da kaza, muna cikin wannan, wa yake abun nan kaza. Wannan addinin musulunci bai ce ai haka ba. To amma in miji ne, wata 4 da kwana 10, wannan kuma addini ne, dole ne. Don in mace ba ta yi haka ba, ta shiga cikin gonan mijinta, yana cikin kabarin shi, Allah zai saka mishi. Bai halitta ba ta nemi wani ko kuma wani ya neme ta cikin wannan kwanakin sai ta gama idda. Bai halitta ba ta ringa fita da gidanta sai larura. Larura, in an ce larura kowa ya sani. Ba ta da lafiya za a kai ta gurin doktor a bata magani, wannan larura ce. Tana cikin gida ba kowa da ita, yunwa ta dame ta, fito kanti ta sayi wani abu ta koma, larura ce. Amma in ba nan ba haka ba ma larura. Babu cewar ai auren wance yar uwata, ba larura ba ce. Wane ko wance makociyata mijinta ya mutu in je in mata sannu, a'a, ba larura ba ce. Ki bari sai kin gama, ba kya fita da gidanki sai kin gama. Wannan addinin musulunci ya tilasta mata kwana a wannan wata 4 da kwana 10, wannan idda ga miji. Amma in ba miji ba ne, in uba ne, kwana 3, kar a ƙara kan kwana 3. Wannan hadisin Ummu Habiba radiyallahu anha ta rawaito shi. Ummu Habiba ta rawaito barzo abin da ya shafi adani, shine kiran sallah. In ana kiran sallah, abin da ladan yake faɗi ku faɗi bayan shi: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha, ashhadu an la. In ya ce hayya ala salam, ce la hawla wala, hayya ala falah, la hawla wala, hayya gama adani. In ya gama kuma kai addu'a wadda ake bayan adani: Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima, آت محمد الوسيلة والفضيلة وابعثه مقام الذي بعد. Ita ta rawaito kuma hadisin duk gidan da akwai ƙararrawa mala'iku ba sa shiga. He mu ce mu kuma zaman namu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙararrawa, barantana waƙa, barantana musiqa da wani yake cewa ba musiqa ba, sunanta musifa, wal iyad billah. Kowane gida, kowane aljihu, yanzu har a masallaci kuna ji muna sallah sai mun yi sajada sai ka ji waƙa ta rabke a masallaci. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mala'ika na rahma, mala'iku na rahma, in suka nufo gida suka gani in akwai kare a gidan nan ko kuma akwai ƙararrawa sai su koma. Wannan ba gidan shiga ba ne gare su, gida ne na aljannu, na shaidanai. Tunda to kuma kaka gidan da ake waƙa dare da rana. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummu Habiba ita ce farkon cikin matan Annabi wanda ta yi rashin lafiya. Rashin lafiyar nan da ta ga ya bi jiki, sai take kiran kishiyoyinta ɗaya ɗaya. Ta fara da kiran Nana Aisha, ta ce kin san abin da yake faruwa tsakanin kishiyoyi, me yiwuwa na yi wani kuskure ko da baki ko da kaza, don Allah ki yafe ni. Sai ta ce na yafe miki duniya da lahira, Allah ya gafarta miki. Ta mata addu'a, ta fita, ta ce a kira Ummu Salama, ta faɗa, ta a kiro wance, haka ta bi su ɗaya ɗaya ɗaya. Farkon da ta fara haka, wanda suka yi koyi ne da ita Ummu Habiba radiyallahu anha. Wannan kuma abu yana da kyau cewar mutum ya nemi a yafe shi tun a duniya, yafi da mutum ya yi shiru ya yi girman kai, kuma sai an je gaban Allah subhanahu wa ta'ala sai ga mutane sun zo, kowane yana da haƙƙi, wani an zage shi, wani an ci haƙƙin shi, wani an yi da shi har yi fa da shi ghiba. Mutum baya nan a dinga tattauna ana wani kaza, wani kaza, wani kaza. Yin na wanda ke gani in ba a yafi, in ba a samu yafiya ba a duniya, gobe haƙƙin shi kuma kamar da Annabi ya bayani ya ce daga ladan mutum ake yi ba ana ba da, saboda Allah ya rantsuwa ce la zulma al-yawm, la zulma al-yawm inna Allah sari'u. Yau ranar ba a zalunta ku, a duniya ana zaluntar ku. Ko ka je gurin alƙali, mai yiwa alƙali bai san ilmin gaibu ba, ya hukuncin shi kawai an zalunce ka, zo kai ta haƙuri. Amma gurin Allah babu haka, saboda Allah ya san komai. Da ya zo to zo kowa sai ya karɓi haƙƙin shi. To kaka ake yi tun da ba kuɗi, wanda aka karɓi naira shi a duniya yau lada za a bashi, wanda aka zage shi a duniya yau lada za a bashi, wanda aka doke shi a duniya yau lada za a bashi. To shi mai ladan nan ku duba asarar da zai yi ranar da an aje mizani, mutane suna cikin tashin hankali, baban shi ya zaburo ya gama shi da Allah ba shi lada ɗaya yaƙi, mahaifiyar shi ta zaburo ta ce ɗana wata 9 kana shura na a ciki, wajen fitowa ka wahal da ni, na sha ka mama wata 2, shekara 2, na maka kaza, na maka, he ta gama. Duk abin da take faɗi tana cewa ƙwarai gaskiya ce, gaskiya ƙwarai ce, gaskiya ne. Duk tana faɗi, da ta ce lada sai ruza da gudu, amma duk ba a ba su ba.
A zo a ringa ɗauka ana ta ba mutane na nesa. To ai mutum ko zai san asara ce babba. Dangin ka bu samu ba, gashi wancan. Saboda me? Saboda haƙƙi gare su. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Bayan ta nemi yafewa wajen su, Ummu Habiba Ramla bint Abi Sufyan radiyallahu anhum jami'an sai ta mutu. Ta mutu a Madina ne, kuma aka binne ta gurbin da aka binne mata Annabi wanda muka yi maganar su, saboda mafi yawa mata Annabi duka a cikin Baqi' suke. Baqi' wanda yake makabartar nan kusa da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai wanda za mu yi maganar ta insha Allah mako mai zuwa, akwai wanda ba a Baqi' ba aka binne su. Wannan shekara 44 ta hijira sanda ta rasu Ummu Habiba radiyallahu anha. Muna fata Allah ya tara mu da su a gidan aljanna, Allah ya gafarta muna jami'a, ya gafarta ma iyayenmu da malamai. Yan uwa musulmi, tambayar shi, mace tana takaba sai babanta ya rashin lafiya, shin wai ya halitta ta fita ta bar takaban ta je ta ga babanta ta komo? Shine tambayar shi. In kamar gurin yani kusa ne, babu tafiya, babu safiri, sai ta fita ta gan shi ta komo, amma da rana, daga a cewar rana ta faɗi magariba kar ta fita da gidanta. Kun kula? Kuma fitarta ba ado. A wannan ƙa'idar rashin ado, don mutane suna ƙari ne, an ce kar ta sa tufan ado, kar ta sa lalle, kar ta sa turare, fita sai larura kamar wannan maganar shine aka ce ta yi. Amma ƙarin da suke yi, kar ta fito filin gida, kuma ta ringa sa farar riguna, ta riƙe casbaha, kar ta sake ta ko bacci take, ta yi wane ne, abubuwa dai haka wanda suke ba na addinin musulunci ba, wanda ya kamata mu tsaya nan kuma bar ƙari. Larura kamar haka larura ce, babanta ba shi da lafiya, ta je ta gaida shi ta koma, amma da rana, kar ta je da daddare, har ta gama idda. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa nabiyyika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil
Muna gaishe da ku, matayen Annabi, mu ‘ya'yanku ne.
Iyayen muminai, muna gaishe da ku, matayen Annabi, mu ‘ya'yanku ne.
Tabaraktallahu rabbana jalla, taimaka, ka ƙaran yawan basira domin na harraka, na tsaro yabo ga masu girma da ɗaukaka, matayen Annabi, don kwa iyayen
Muna farin cikin sake gabatar muku da wannan darasi mai albarka, tare da fatan Allah ya amfanar da mu tare da ku daga abin da muka saurara. Kuma za ku kasance tare da mu, tare kuma da taimakawa da dukkan nau'i na taimako domin yaɗa wannan gagarumin aiki na alheri a gida da waje. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda ya shirya zuwa aikata aikin alheri, to kamar shine ya aikata aiki. Masu sauraro, domin neman ƙarin bayani game da waɗannan kasa-kasai, kuna iya buga lambar tarho 0501370 295 ta Abul Walid. Gaisuwa ta musamman daga ɗan uwanku wanda ya tace sauti ya kuma fitar da kasa-kasan, Injiniya Khidr Usman Abu Walid. Assalamu alaikum wa
Allah ne da kansa ya faɗa ya ambata, matayen Annabi duka ba fidda wata, dukkan mominan duniya ‘ya'yansu ne.
Iyayen muminai, muna gaishe da ku, matayen Annabi.